Labaran barka da asuba.
To a cikin labarin za a ji cewa ƙungiyoyin nasu da SSANU sun fara zanga-zanga a faɗin ƙasar nan saboda rashin biyan su bashin albashi a Najeriya. Gwamnatin tarayya ta ɗora alhakin matsalar ƙarancin man fetur da ake fuskanta a Abuja da sauran sassan Najeriya akan ambaliyar ruwa. Dangin 'yan jarida da aka yi garkuwa da su a Kaduna da kuma ɗan yi wa ƙasa hidima a Zamfara na kukan neman ɗauki. A ƙetare, Ukraine ta yi alhini bayan harin da jiragen saman Rasha suka ƙaddamar. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da jijibin wannan safiya tare da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Talata da ke zama 3 ga watan Muharram shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 9 ga watan Yuli na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulaini. Ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'in Najeriya da ƙungiyar ma'aikatan ilimi da ba malamai ba sun jaddada aniyarsu ta ci gaba da gudanar da zanga-zangar da suke shirin farawa daga yau. Shugaban nasu na ƙasa Makolo Hassan shine ya bayyana hakan a gidan talabijin a daren jiya. Ya ce suna neman a biya su basussukan albashin mambobinsu, kuma sun sha alwashin ba za su ja da baya ba har sai an biya musu bukatunsu. Hassan ya ce baya ga gazawar taron a ranar Alhamis, ba su ji komai daga bakin kowa ba, inda ya ƙara da cewa mambobinsu a faɗin ƙasar nan za su fara zanga-zangar daga yau Talata.
To anan kuwa gwamnatin tarayya ta ce ambaliyar ruwa da taɓarɓarewar yanayi sun kawo cikas ga wani na ɗan wani lokaci a harkokin da ake na ayyukan rarraba man fetur a sassan Najeriya. A cikin wata sanarwa a ranar Litinin dai, ƙaramin ministan albarkatun man fetur na ƙasa Heineken Lokpobiri ya bayyana cewa tawagar gwamnatin tarayya tana ba da himma tare da aiki tukuru domin ganin ta warware matsalolin. Tun da farko dai kamfanin man fetur na Najeriya NNPC Limited ya bayyana cewa tsawa da kuma ambaliya da aka fuskanta a Abuja su ne suka haddasa katsewar jigila na albarkatun man fetur a Abuja. A ranar 4 ga watan da muke ciki ne dai wani rahoto da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya fitar ya bayyana cewa kamfanin NNPC na fafutukar ganin an cike wani gibi da ake samu tsakanin farashin man fetur na Najeriya da kuma farashi na ƙasa da ƙasa. Haka kuma ya biyo bayan wani bashi na sama da dala biliyan 6 da dillalan man fetur ɗin ke bin gwamnati.
A nan kuma gwamnatin tarayya ta bada sanarwar tsagaita takunkumi na kwanaki 150 kan shigo da kayayyakin abinci ba tare da haraji ba, yayin da ta ƙara ƙaimi wajen magance hawan farashin kayayyaki da ya jefa 'yan Najeriya da dama cikin talauci. Gwamnati ta kuma bayyana shawararta na haɗa kai da jihohi domin faɗaɗa noma a faɗin ƙasar nan. Wannan ya shafi kayan abinci da aka keɓe kamar su alkama da shinkafa da masara da dai sauransu. Sakamakon haka, gwamnati ta dakatar da haraji don shigo da wasu kayayyakin abinci ta kan iyakokin ƙasa da na ruwa. Haka kuma umarnin ana sa ran zai rage buƙatar masu shigo da abinci. A shekarar 2023 'yan Najeriya sun kashe dala biliyan 2.13 wajen shigo da kayan abinci da kaya ƙasashen ƙetare.
To a birnin Dabo kuwa gwamnatin jihar Kano ta haramta dukkanin ayyukan kungiyoyi masu alaka ko kuma ƙoƙarin yada auren jinsi da luwaɗi a faɗin jihar. Babban kwamandan hukumar Hizba ta jihar Kano da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa shi ne bayyana hakan lokacin da yake zantawa da manema labarai a yammacin jiya a ofishinsa. Hakan dai ya biyo bayan wani umarni da gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayar na cewa a zakulo tare da ɗaukar mataki akan ƙungiyoyin da ake zargin na da alaka da ayyukan auren jinsi. Ya bayyana cewa hukumar ta haramta ayyukan irin waɗannan kungiyoyi da ke fakewa da ba da tallafi a jihar ta Kano da nufin yaɗa manufarsu ta auren jinsi da luwaɗi da kuma maɗigo. Daga ƙarshe, Daurawa ya kuma nesanta hukumar da dukkanin wata ma'amala da irin waɗannan ƙungiyoyi da ayyukansu da suka sabawa da shari'ar musulunci da zamantakewa al'umma a jihar Kano ta hanyar auren jinsin, yana mai kira ga jama'a a kan su tabbatar da ganin sun nesanta kansu.
Wata yarjejeniya ko a ciki ko a waje ko a ɓoye ko a fili wacce ta ci karo da dokar da aka kafa ta shari'a musulunci a Kano da kuma dokar musulunci da addinin da ma dokar ƙasa da aka yi ta shekara ta 2013 wacce ta haramta auren jinsi da mu'amala da kafa ƙungiyoyi da goyon baya da duk wata mu'amala ta shafi wannan, duk ta yi bayani akan wato haramcin wannan a ƙasarmu Najeriya. Don haka wannan ya dace da dokarmu ta jiha da dokarmu ta musulunci da kuma dokar ƙasa akan haramcin wannan. Saboda haka gwamnatin jihar Kano bata amince da wannan ba. Da haka wannan shine matsayar gwamnatin jihar Kano da hukumar Hizba Game da wannan ɓangare.
Wakilinmu Bashir Faruk Dirmin Iya ya rawaito mana cewar hukumar ta Hizba ta kuma yi holan wani jami'in ta, Idris Ahmad Gama, wanda aka gani a wani faifan bidiyo wanda yake zagawa kafafen sada zumunta da ake zargin kamar goyon baya ne ga irin waɗannan ƙungiyoyi, tare da cewa za ta tabbatar da ganin ta ɗauki matakan da suka kamata akan jami'in.
A wani labarin kuwa, babban jojin ƙasar nan Justice John Ɗan Tsoho ya ƙi amincewa da mayar da shari'ar zargin damfara na naira biliyan 80.2 da ke tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello daga Abuja zuwa jihar Kogi. Cikin wata takarda mai kwanan wata 2 ga watan Yulin da ake ɗauke da sa hannun mataimakin sana musamman Joshua Aji, ya ce ya amince da hukumar EFCC na cewa a saurari shari'ar Bello a Kogi, a Abuja ba Kogi ba. Justice Tsoho ya yi watsi da roƙon Bello na mayar da shari'arsa zuwa Kogi saɓanin birnin tarayya Abuja.
To a nan ko waɗansu 'yan bindiga da ake zargin sun yi ɓadda kama tare da sanya a baya sun kaddamar da wani hari tare da yin garkuwa da mutane akalla 26, akasarin su mata da ƙananan yara, a wani gari da ake kira Runka da ke ƙaramar hukumar Safana a can jihar Katsina. Waɗansu rahotanni sun bayyana cewar da 12 daga cikin mutanen sun kasance ne 'yan uwan juna, kamar yadda aka tabbatarwa da gidan talabijin na Channels a ranar Litinin, inda aka tabbatar da cewar 'yan bindigar sun mamaye ƙauyen ne tun a ranar Asabar ta gabata da cikin dare wajen ƙarfe 10, yayin da majiyoyin suka ƙara da cewar 'yan bindigar sun fara harbi ne kan mai uwa da wabi a sassa daban-daban na garin na Runka. Haka kuma dai rahotanni sun bayyana cewa yayin harin an tabbatar da cewar 'yan bindigar an sun yi harbe-harben da dama kafin su fice daga karamar hukumar ta Safana. Gwamnatin jihar dai ta bai har yanzu ta tabbatar da cewar an fuskanci al'amarin, sai dai ta ce mutum 22 ne aka yi garkuwa da su a sabon harin da 'yan bindigar suka kaddamar sanye da a baya.
A nan kuma, kwanaki 4 bayan da aka yi garkuwa da waɗansu 'yan jarida da iyalansu a ɗan Hono da ke jihar Kaduna, har yanzu ba a san inda suke ba, yayin da iyalansu suke ci gaba da makalewa kusa da wayoyinsu ko da za a kira su domin neman kuɗin fansa ko kuma wani abu makamancin haka. Idan za a yi tunawa, a tun da farko an yi awon gaba da Abdulgafar Alabalewa, wakilin jaridar The Nation, da matarsa har ma da 'ya'yansa guda biyu, yayin da shi ma wakilin jaridar Blueprint Abdulrahim Audu shi ma aka yi awon gaba da shi a ranar Asabar a birnin ta a can jihar Kaduna kenan, inda rahotanni suka bayyana cewa matar Abdulrahim an barta a wani daji sakamakon yadda ta kasa tafiya biyu bayan rashin lafiyar take fuskanta, inda daga bisani a halin yanzu aka bayyana cewa tana ci gaba da karɓar magani a asibiti. A halin yanzu dai ana ci gaba da yin kiraye-kiraye na a magance matsalolin rashin tsaro, inda ƙungiyar dattawan Arewa har ma da ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ta matasa ke ci gaba da yin kira ga hukumomin tsaro na su kawo ƙarshe da kuma magance matsalolin rashin tsaro da garkuwa da mutane da ake ci gaba fuskanta a sassa daban-daban na ƙasar nan.
To a wani labarin makamancin haka kuwa, iyalan Basi Daniel, wani ɗan yi wa ƙasa hidima ɗan asalin jihar Akwa Ibom da aka yi garkuwa da shi a jihar Zamfara, na ci gaba da kira ga masu ruwa da tsaki, ciki har da gwamnatin jihar, su taimaka wajen ganin an kubatar da dangin nasu. Daniel dai, wanda ya kasance mutum kaɗai da ya rage a hannun masu garkuwa da mutanen da bai shaƙi iskar yanci ba biyo bayan wani gagarumin garkuwa da mutane da aka yi a watan Agusta na shekarar 2023 da ta gabata. Wani ɗan dangin Daniel da mai suna Omo ya ranar Litinin ya koka da cewar yanzu haka fatan su na neman dasushewa sakamakon rashin wata makama, makonni 2 kenan da aka saki wata mace ta ƙarshe daga hannun 'yan bindigar waɗanda aka yi garkuwa da su tun a shekarar da ta gabata. Sun kuma roƙi mahukunta akan su taimaka wajen ganin an ceci ɗan nasu.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafa na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1 a da kace mu. Madalla mai sauraro, bar kama da dawa kuma mai sauraro na da bayyana ra'ayin sakan labarin da ake ji shafukan namu na Facebook da kuma WhatsApp. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. An gudanar da zaman makoki a ƙasar Ukraine bayan da ɗaya daga cikin hare-haren makamai masu linzami mafi muni da ƙasar Rasha ta kai cikin watanni, inda aka halaka akalla mutane 41 tare da jikkata mutane 166. Babban asibitin yara na Kiev, babban birnin ƙasar, na daga cikin gine-ginen da harin ya ritsa da shi a birnin a ranar Litinin. Mutane guda biyu ne suka mutu a lokacin da wani makami mai linzami ya lalata wani ɓangare na asibitin yara na Okhmatdyt, kuma ana ci gaba da neman waɗanda suka tsira da kabura kusan ginin har zuwa safiyar ranar Talata.
Sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, darajar Naira ta sake faɗuwa a kasuwar hada-hadar kuɗi zuwa 1,535 kan kowace dala daga Naira 1,530 a ranar Juma'ar makon jiya. A kazalika darajar ta Naira ta ragu zuwa Naira 1,523 da kobo 85 kan kowace dala a kasuwar canji ta Najeriya mai cin gashin kanta. Tazarar da ke tsakanin kasuwar canjin ta NAFEM ta ragu zuwa Naira 11 da kobo 15 akan kowace dala daga Naira 20 da kobo 33 a ƙarshen makon da ya gabata. A ƙarshen zangon farkon shekarar 2024 da Naira ta zama kuɗi mafi faɗuwar daraja a duniya.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ana danganta Jose Peseiro da komawa aikin horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya bayan ya jagoranci Super Eagles zuwa matsayi na biyu a gasar AFCON ta shekarar 2023. Peseiro ya bar mukaminsa kuma Finidi George ya maye gurbinsa. Tuna dai tsohon mai horaswar ya karɓi aikin horar da Rivers United. Wata cibiyar bibiya da nazarin wasanni ta ce duk da ana alakanta Peseiro da aikin horar da ƙungiyar Sundowns a Afirka ta Kudu, zai iya komawa aikin Super Eagles. Majiyar ta ce ɓangarorin ƙwallon kafar Najeriya na sha'awar kawo shi domin ya sake karɓar ragamar ƙungiyar.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To, a rana mai kamar ta yau ɗin, 9 ga watan Yuli a shekara ta 1998, gwamnatin mulkin soja bisa jagorancin Abdulsalam Abubakar ta sassauta hukuncin kisa da aka yankewa Janar Oladipo Diya da waɗansu mutane guda biyar da aka samu da laifin yunkurin kifar da gwamnatin Abacha. A shekara ta 1977 da 97 ne dai Oladipo Diya da waɗansu sojoji suka shirya hamɓarar da gwamnatin Sani Abacha. Haka kuma a rana irin ta yau ɗin, 9 ga watan Yuli a shekara ta 2007, a yankin kudu waɗansu 'yan bindiga suka kai hari wasu gidajen mai guda biyu na Shell, inda suka yi garkuwa da manyan ma'aikata da na kamfanin na Shell guda biyu tare da waɗansu 'yan ƙasashen ƙetare su ma guda biyu. Tumi sauraro, labaran na barka da asuba kenan a wannan safiya, amma kafin mu sallama ga Binta da maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar ƙungiyoyin NASU da SSANU sun fara zanga-zanga a faɗin ƙasar nan saboda rashin biyan su bashin albashi. Gwamnatin tarayya ta ɗora alhakin matsalar ƙarancin man fetur da ake fuskanta a Abuja da sauran sassan Najeriya akan ambaliyar ruwa. Dangin 'yan jarida da aka yi garkuwa da su a Kaduna da ɗan yi wa ƙasa hidima a Zamfara na koken neman ɗoki. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Ukraine ta yi alhini bayan harin da jiragen saman Rasha suka ƙaddamar.
Komai nisan gona akwai kunyar ƙarshe. Komai nisan gona akwai kunyar ƙarshe, karin magana kenan a wannan rana ta Talata. A madadin Kola Wale Omoni da ya tsara labaran kamar yadda aka ji, sai kuma ɗaukacin ma'aikatan sashen labarai da al'amuran yau da kullum, suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.